Karatunsa research ya je yayi, opinion aka yi, aka zauna, scientific suka tsara. Kuma in ka ce masa waye da waye, ba zai iya kira maka daga farkon su har ƙarshen su ba, wallahi ba zai iya faɗa maka. Amma mu abin da muke faɗa shine, duk abin da za mu faɗa fa, in ka ce kaza, sai mun duba mu ce shin wanda ya yi mu, ai ba za ka fi wanda ya yi mu ilimi ba. Kuma ba maganan da za ka kawo mana za ta mana amfani wanda ya yi mu zai barta a ce wai ta wurinka ne za a ji ta, wallahi babu ita. Shi yasa in ka faɗa ka ce mana kaza, sai mu ce bari mu duba ina ya samu. In kaga tana da amfani a jikinka, to ɗaukowa yayi. Shi yasa kaga manya kaman wanda su Sha'arawi, Allah ya ji kansa, za ga har kafirta sa ake yi akan maganan fassarar Qur'ani. In ka je kai medicine, to in ka zo kana fassara Qur'ani, malamai da yawa sai sun kafirta ka, za su ce maka wallahi kafirci ne, kaza kaza kaza, saboda abin da kai kake gani daban. Yanzu bari in ɗauko mana wani misali. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa wa anzalnal hadida fihi ba'sun shadidu wa manafi'u linnas. Mun saukar da ƙarfe, a cikinsa yana da kaman illa mai tsanani ko, amma kuma sai ce mai wa manafi'u linnas, kuma yana da amfani da mutane. To kaga gaba ɗaya abin da ya bayyana mana, ana maganan ƙarfe nan, su adda, su guduma, su waye waye, kaza kaza, su rodi, wa'annan ba abin da zaka tona fa ka gan shi, ko abin da zaka ga ya sauko daga sama a ce ma ga ƙarfe ana saukar da shi, ba ka gan shi ba. Haka ne? Kuma in ka ga adda, to haɗawa akai, in ka ga guduma ma haɗawa za ba abin da zaka cire ka ce oh, ga ƙarfe ya faɗo. To ka sa ina zaka samu ƙarfe? Sai a jikinka. Shine tura suka bincika suka gano iron, wanda in baka da iron to kai matacce ne, mutuwa ne direct. Kuma haka in yayi yawa ba, mutuwa ne direct. Shi yasa Allah ya ce wa anzalnal hadida fihi ba'sun shadidun. Kaga iron inda muke amfani da shi na jikinmu, ba bature ba ne yayi sa, ba abin da ya hada bature da shi. Sai dai bature ya binciko ya gano shi irin, sai ya je ya hada irinsa, ya yi muku supplement. Amma na Allah dai yana nan, kuma saukowan yayi, kuma directly a jikinka yake. Kuma iron ɗin nan da kake gani, wanda Allah yake magana, wanda yake jikinka, mu a wurinmu, idan baka da shi ba za ka ma zama namijin ba, saboda shi ne base da Allah ya gina mutum na testosterone ɗinka, hormonal na hormones ɗin namiji, dole iron shi ne na farko a ciki. In ba iron to ba za a samu namiji ba. In ba iron ba za a samu erection ba, saduwa ba. In ba iron ba za a samu numfashi ba. So abubuwan suna nan da yawa. Mun ga cewa rashin iron ɗin nan, in ka ga yadda yake kashe mutane, to haka kuma in yayi yawa ma kashe mutane yake. Kaga wa kulu washrabu wala tusrifu ya fito, ku ci ku sha kar ku wuce iyaka ya fito. Wani mutum ya zo ya same ni, muna magana, ya ji karatuna. So da muke magana sai ya zo baya gani sosai, kuma maganan bai daɗe ba, wallahi idon shi yana blurry eyes haka kaza kaza. So da na zo sai na bashi abubuwa da akwai iron a ciki. Da ya je ya sha, ya sha, ya sha, ya dawo, ce kai, to shi ma malami ne, ce dakta, wallahi idona ya dawo kaza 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 kaza, abin na ya bin mamaki, kaza kaza kaza. Kuma na je na an auna jini fa an ce daidai, kuma ba wai ban da jini ba ne kaza. Na ce ai ba maganan jini ba ne. Na ce tunda kana bleeding, ka yi losing iron ne. Sai ya dinga mamaki. Sai irin muna magana da shi, na ce to ai Qur'ani da yayi magana mu daga nan muka ɗauko. Ya ce kaman yaya? Na ce Allah ya ce fa kashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. To ka cire hadid a cikin jinin mutum, wallahi ba zai gani ba. Hadid din yana daga cikin best, saboda ido ba zai rayu ba sai da oxygen. Kuma hadid shine major abin da yake kai oxygen cikin ido. To da yayi bleeding, yayi losing jini, kuma dama Yawanci in kaga mutum ya rasa iron a jikinsa, to bleeding shi yake kawo sa. To idan aka ce za a buɗe maka wallahi abubuwa da yake cikin ƙur'ani, abinda directly a jikinka ne, wallahi wasu ba za su faɗu ba. Don ka faɗa ma wani zai shi yasa kaga ina kallon mutane, in muna kallon su sai mu dinga tausayawa mutane, saboda dukkan mun nan mu san cewa babu wanda za ka je ka bi maganan shi da ya fi maganan Allah. To abinda Allah ya nuna mana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'anin nan waraka ne. To idan ka je kai shari'a ka fassara shi a ɓangaren shari'a na waraka, to dole kuma a binciki waraka na jiki, saboda in ka ga mutum yana tafsiri to fa warke yake. Ai mana, in ka ga mutum yana karatu, yana wannan karatu, to a warke yake. To an ce waraka an takaita shi kawai akan maganan imani ne, to kaga shine base. Amma fa wannan fa yana nan. So wallahi mu ƙara jin tsoron Allah, kuma mu ƙara tunani, kuma mu daina. Har yanzu ni dai ina kira mu zauna a sake bincike a Alƙur'anin nan, a sake mai da hankali a ciki. Wallahi tallahi abinda za mu samu a ciki ba kaɗan ba, kuma nan ne lafiyar mu take. Kuma mu san cewa abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, daga ciwo sai waraka. In ka kawo manajin wannan bidi'a ka kawo, kuma kai ka kawo naka. Mu muna faɗa, kuma ko za a yanka mu sai mun faɗa, babu wani manajin a jikinka. Ƙur'ani daga ciwo sai waraka. Hadisai ma duk na Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ciwo sai waraka. Duk wanda ya kawo managing, ya shigar da jikinsa managing, to conversion ne. System ɗinka automatic ne, shi yake daidaita glucose ɗinsa. Yanzu ni ban taɓa ma cikin shuga ɗina gwadawa, kuma yaran mu takwas. Amma ba wai ina ce aje a yi ta aure haka ka, a'a, converting ɗinku yadda aka kawo CNG yanzu ake converting motoci, to ku kuma daga automatic an mai da ku manual. Allah kuwa manual ne. To misali yanzu haƙƙi daga ciki abinda Annabi Allah yake faɗa a cikin Alƙur'ani, wa qaddimu li anfusikum, idan za ku sadu da iyalinku ku gabatar da wasa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku kar ya aukawa matan shi kamar yadda dabba take aukawa. Eh, kuma an ce matanka ta maka laifi ka yi punishing ɗinta da rashin bata wannan abu. Amma yanzu kana ji kana ganin gashi nan baka isa ka yi komai ba. Wasan ma in ka tsaya za ka yi ka shiga matsala, abun ya mutu. Mutum yanzu yana ta zazzare ido ya ce stress ne. Duk yana faruwa. Za ka je wajen matanka kirjinka kif kif kif. To in kai da za a ce maka ka yi wasa kafin a ce maka ka fara, a ce daga biyu, uku, hudu, eh malam, a ce ɗaya ta gagare ka, kuma ka ce lafiyan ka lau, kuma ka ce wai magani ne za ka sha ka yi, ai akwai matsala. To wallahi muna cikin matsala kawai, shine maganan gaskiya. Idan kuma ba mu dawo da jikinmu wajen mahaliccinmu ba, to wallahi ba za mu taɓa samun lafiya ba. Saboda duk yawanci za a ce kaza, a ce kaza, duk abin da ake yi mun yadda. Shi yasa muke kira kullum, ina faɗa ga su Malam Aliyu suna gani, duk haukan nan da kuka ji ne maganan genotype kaza kaza, wallahi yawanci masu shan magani na yawanci wallahi likitoci ne. Ga mutane da yawa witness, sai su ce mu ƙarya ne kaza kaza kaza, sai a zaga a zo a karɓa wasu ba kaza kaza. Saboda haka mu har yanzu muna faɗa, duk wanda ya ce maganan genotype yana da magana a kai, wallahi ina nan kuma a tara jama'a, ni sai na nuna musu cewa wannan abin da ake faɗa wallahi tallahi akwai kuskure a ciki. So abin da za ku yi fixing, kar a ce maka in ka zo kwanciya ka dinga duba ko ɓarawo na cikin ɗaki, ka haska ka dudduba, amma kar ka duba ƙarƙashin gado, kar ka duba bayan koba, a ce ka dubi inda za ka iya gani kawai shi kenan, ba shi ne ba. Ka tabbatar ka rufe ƙofa ma kawai, kaga in ƙofan ka ka rufe ta ma ba za ka ma bincika waye a ciki ba. To jikinka a gurguje, abinda ake kiran lafiya a wurin, kana so ka yi lafiya, na farko abincinka. Dole ka ci ɗabi'a, wallahi ka ci abinci daga ɗabi'a.
At-tayyibat, natural abubuwa da aka ce inna. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunan ku. Haka ne ko? To a cikin suratul Shams Allah yana cewa qad aflaha man zakkaha, wanda ya tsarkake ransa ya rabauta. To da mutane Ashabul Kahfi da suka tashi za su aika abinci, ba su ci abinci mai daɗi ba, ba su ce mai maiƙo ba, ba ya ce falyanzur ila azka ta'ami, mafi tsafta, abinci mafi tsafta shine kawai ake so. To duk wani abin da kuga bature yayi waye waye, wallahi duk shirme ne, kuma ba zai taba baku lafiya ba. Saboda jikinka akwai refinery cikin tumbinka, cikin digestive system ɗinka akwai inda ake kira sai an shiga an yi methylation, dole sai an za a hawwala abincin. In abinci ya shiga ba wai yadda ya shiga ba ne yake, sai an juya shi ya koma zuwa usable form da jiki zai amfani da shi. Kaga akwai refinery ke. To mutum yayi hankali da abubuwa da yake ci, wannan shine na farko. Duk abin da zaka ci, kakka ci abin da aka jujjuya masa ɗabi'a, wallahi. Kuma ka ci abu na gargajiya. Duk lafiyanka yanzu baka kai kakanka ba, da abin da kake ci yanzu bai ci ba, kuma ya fi ka lafiya. Na farko. Na biyu, mutum dole ya dubi rayuwansa, lifestyle ɗinsa. Wutan nan kawai da kuke gani, in na gaya muku illanta da daddare, wallahi ba kaɗan ba. Za mu dawo wata rana a sake karatu a kai, tunda Allah madaukin sarki ya ce wala ikhtilaful laili wan nahar, shi ne ya saba dare da me ya saba dare da rana? Haske. To kai yanzu cikin haske kake kullum. To duk za a zo a gaya muku menene haɗarin ganin haske da daddare, me kuma haɗarin ganin duhu da rana. Duk akwai wannan, kuma duk ƙur'ani ya explain. Saboda haka ba ina discouraging mutane ba, amma muna da aiki wallahi. Source ɗin lafiyanmu dole sai mun dawo mun auna shi da ƙur'anai da hadisanmu da Allah maɗaukin sarki ya bamu. Kuma dole a sa foundation ɗin karantarwa ya zama na addini, a ɗora mutane, a ɗauki jikinka gaba ɗaya a sa shi a mahangar addini, a gane fitiran da Allah maɗaukin sarki ya yi ka. To shi ne ɗan adam zai yi lafiya. Kaga abincinka, kaga lifestyle ɗinka, duk wannan abu ne directly suna da wato shafan lafiyanka. Wa'annan abubuwa dole ɗan adam ya duba. Sai maganar digestive system ɗinka, wanda shi ne kanwa uwar gami. Duk wani abin da jikinka yake buƙata dole daga abincinka ne, sai kuma yadda digestive system ɗinka yake aiki. To kaga ƙa'ida ta ƙarshe shine duk abin da za ka yi, ka yi abin da jikinka yake so, ba abin da kake so. Ka ci abin da jikinka yake so, ba abin da kake so ka ci ba. Kuma duk wannan ƙa'ida ba ma bi. Yanzu an ce me jikinka yake so baka sani ba, me jikinka yake so ka ci baka sani ba, kuma ka ce wai za ka yi lafiya. Mota banza ga ta nan, ba hankali take da shi ba. Bature da ya kera ta, ko yar 70s ne, ka zo an ce a sa mata fetur, ka sa mata gas, za ta tafi? Baturen na nan tana da hankali. To kai da Allah yake da hankali, ya za ka je kana wa jikinka abin da kai kake so? Ya za ka je kana cin abin da kake so? Kuma aka yi magana, to ya za a yi dakta mutum ya gane abin da jikinsa yake so? Da ka sayo mota, ka tsaya kana tambayan motar ne? Ai kana zuwa sai ka duba, kar in yi kaza ta yi kaza, kar in yi kaza. To ai lafiya ita take gudanar da komai. To duk wanda bai san abin da zai gudanar da lafiyansa ba, yana rayuwa cikin duhu. To in kuna neman dundurundum, to mutum ya zama dundurundum. Kuma kawai ya ƙulla da likitoci irinmu na gargajiya, na Islamic, da irin kuma na asibiti, ko ba ranar ƙarewa. So saboda haka, dan Allah da annabi, mu ma kanmu qiyamul layl, wallahi mu sake tunani. Malamanmu dole, ina faɗa kullum, wallahi sai sun sake tunani. Allah, kar ku kalli wanda yake faɗan magana, ku kalli maganan ne, shi ne magana. So saboda haka Alhamdulillah, mutane suna fahimta da yawa. Masu faɗa suna yi, masu fahimta ma daidai gurgudu suna fahimta. Kuma mun ƙofar mu a buɗe. Kuma kullum na karatu nakan faɗa wa mutane, ni ba wai ina ce ba na ma so a zo wurina, saboda maganin mu yana da wahala, yana da tsada. So ba ma so mu haɗa faɗakarwa da ba da magani. Amma duk masu magani yawanci dukkanmu haddani a ciki. To kar ku ji mutum kawai ku je, wallahi ku yi bincike, ku bincika ya yake yi. In ma da hali za ka je wajen likita, sai ka ga wanda ya san shi tukuna, shi ma ya aka yi ya sha tukuna. An ce da na gaba ake gwada zurfin ruwa ai. So saboda da yawa in na ji likitoci suna magana na asibitin da namu na Islami da na gargajiyan, wallahi sai in tausaya wa mutane. Za ka ga mutum kawai ya je ya buɗe intanet yana ɗauko maganganu yana faɗa. So kuma daga ƙarshe, shi harkar lafiya, duk malantan mutum kuma duk bokon mutum da ya yi na Orthodox, baka isa ka ɗauki habbatu sauda ka ce ka ba da fatawa a kanta ba, saboda sai ka san component ɗinta, sai ka san jikin ɗan adam, kuma sai ka san component ɗin da yake cikin habbatu sauda. Kaga kenan magana ne ta ilimi. So kar a ji annabi ya yi magana haka kawai a ɗauka a ce ya yi kaza kaza a je, a'a, wallahi ba haka ba ne, sai ka yi bincike. So Allah ya taimake mu. Zan takaita a nan. Ban san ko akwai tambaya ɗaya biyu sai mu amsa, saboda sai a tashi. Alhamdulillah. Na alaikum salam. Eh. To, na'am, tunda ka kawo, yana tambaya ne ce kamar yanzu an ce mutum cin abu mai zafi da mai sanyi, to an ce in mutum yayi azumi ko mutum an ce ya samu abu mai ɗan zafi ya ɗan sha, ko haka ake cewa ko? To ga mu a wurin mu sai mu duba wanda ya ce a yi azumin ya karantar da mu, me ya ce a fara da shi? Dabino ya ce a fara da shi. Ka gane? So saboda kaga daga nan ma mu a wurin mu dabino kuma, in ka san abin da dabino yake yi idan ya shiga cikin jikinka, shi fa yana zuwa yayi clear, yana shiga fa zai je ya buɗe duk wani receptors da ake samu, yana shiga kawai zai fada cikin jininka. Daga nan kuma system ɗinka zai farka daga inda ya shiga, zai zama he is ready ya samu duk abin da ya kamata. Idan ka duba ko addu'a ake yi, Allahumma ighsilhu bil ma'i wat thalji wal barad, ko da Annabi Ibrahim ya fada wuta mai aka ce? Kuni bardan, sanyi. To mu a wurin mu sanyi ma ya fi lafiya akan zafi. Shi yasa aka ce urkud birijlik hada mughtasalun baridun wa sharab. Wannan ruwan wanka ne kuma mai sanyi kuma abin sha na sha. So saboda haka duk wani abu da za a kawo mana, babu wani abin da babu alƙur'ani, wallahi babu shi. In akwai wanda ya ce ga kaza babu, to ni ina so ya ce mu Dr. Bunkau ka ce kaza, ka kawo mana, wallahi akwai shi. Sai dai kawai in tunaninka bai kai ba, kuma bincikenka bai kai ba, kuma ba wai mun fi kowa ilimi ba ne. Muna kame kame a hakan, a dinga gyara mana, ana tafiya haka har a samu wa'inda akwai wanda suka fi mu, to ila su ba su fara yi ba. To shine muna kira a yi duk wani abin da za a gaya maka, to babu shi, babu abin da babu a cikin Alƙur'ani da hadisi na musulmi.
Ɓangaren mai da ake man
Mm.
Amma kuma wasu zaka suna cewa yana da maiƙo, maiƙon kuma ya yi yawa zai iya su malam za ka ce akan wannan ɓangaren mai? Sannan na biyu, lifestyle da kai magana, ina so da Allah ko yaya ne a ɗan ƙara buɗe abin.
Ko mu to bari dai tunda na
Maimaita.
Ya na gane, na bari in faɗi tambayan. Ya ce wai ana maganan mai, yawanci mai da ake amfani da shi yanzu kamar man gyaɗa, kaga abu ne wanda ake cewa yana da illa in mutum ya ce kan mishi illa, haka ne ko irin su mai ɗin nan, ya yi magana a kansu, yana tambaya a kai. So.
So kaga abin da muke so mu faɗa a generally, akwai natural fat wanda Allah maɗaukin sarki yayi, wanda saboda tsaban matsayin da kitse yake da shi, lokacin da Annabi Ibrahim ya yi baƙi, da ya je ya kamo bijimi, da Allah ya tashi kwatanta bijimin ya ce bi ijilin samin, mai kitse. To kaga na farko kenan ba ka ce mana kitse matsala ba ne mu yadda. Na biyu, in ka koma maganan Bani Isra'il, Allah madaukakin sarki ya ce haramna alaihim shuhumahuma, muka haramta musu kitsen dabbobi, illa ma hamalar zuhurahuma, sai dai irin abin da dai aka dan samu na kashin baya baya. To a ƙarshe Allah yake cewa zalika jazainahum bi baghyihim, abin da yasa muka musu haka, mun sakanta mu saboda girman kan da suke da shi da wuce iyaka. To kaga idan aka ce an azabtar da su da hana su kitse, to kai wani waye zai zo ya ce maka wai kitse wai yana da matsala? To Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hadisi, ya ce ku sha nonon saniya da kuma kitsenta, ya ce a ciki akwai waraka. To amma yanzu duka an mai da mu 19 19. Amma babban matsalan inda yake shine, shi yasa nake muku ku koma ɗabi'a. Nama yanzu shanun da kuke ci, misali saniya ne, zaka zo ka buga mata rumfa, har fanka ake sa mata. Akwai shanun da daga har da AC ake sa musu. Abinda su suke ci wallahi kai baka ci. Yanzu akwai gidan da naje, kai muna cikin jaraba, wallahi abincin da daga an dafa wa kare. Har wani da naje da shi aboki da ce, kai wallahi Dakta, wannan ai in ba don kare ya sa harce ba da mun ma kwanon nan lamba. Ka sa Annabi ya ce a haɗu a ci abinci akwai albarka. So duk wannan kame kame ne, ka gane? So abinda ake so shine duk abinda Allah ya yi a ɗabi'arsa ka bar shi a ɗabi'arsa. Kitse na ɗabi'a in ka ci shi da daidaito, wallahi ba zai cutar da kai ba. Abinda kake buƙata na kitse, duk wanda ka ga hormones da ake yi gaba ɗaya daga cholesterol ne, hatta testosterone, mace kuma estrogen ɗinta, progesterone, duk wa'annan wallahi daga kitse ne. Ba abin da zai faru ba kitse a ciki. Brain ɗinka percentage ɗinsa gaba ɗaya kitse ne, ka gane? Saboda haka an ce ka bar kitse. To amma abin da ba ku gane ba shine bature da ya ga cewa kitsen yana da amfani, sai je ya muku artificial kitse. Ya ce ku ɗauki saniya yanzu a yi IVF, a haɗa insemination, a yi waye, a sa ta ta huta, ta dinga cin abin da kai baka ci ma, tana zaune ba ta yawo. Annabi kuma ya ce ku ci, ku sha nonon saniya, kuma ku yi amfani da kitse saboda tana kiwata daga dukkan ganyayyuka. Kai kuma ka zo ka ajiye tana cin shinkafa, tana cin masara, ya za a yi kitsen ba zai cutar da kai ba? Ka zo kana mata allura su antibiotics, su grow hormones, ka ce wai ta yi producing nono jarka kaza. Abinda Allah ya yi ta don shi kenan. Duk wannan fa fitar da abu daga tsarinsa ne. To amma mutane za su ga kamar muna tsanantawa ne kawai, amma mu dole mu faɗi gaskiya. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, shine kawai magana. So kaga kitse ka ci shi da daidaito, kuma ka san kitsen da zaka ci. Ba wai irin shanunmu da ake turke wannan ba, ko kajinmu na saman pen ɗin nan. Kaza in ka ganta a sama fa dai in za ta kwanta duhu yayi. Amma yanzu kaza dare da rana tana kan pen. In an kashe wuta, in ba kashe wuta ba, kazan za ta kwana cin abinci. Kaga da ba kazan lafiya na Allah tana cin abinci da daddare, wallahi ba ka gani. Amma wancan in kaga ta daina cin abinci sai an kashe wuta. Haka ne ko? So wallahi mutane ba za su gane ba. So wasu abubuwan kuma baka isa ka faɗe shi a nan ba, saboda abin da ba ku gane ba. Da ka fito ka yi lecture akan zogale yana da kyau kaza kaza, to wallahi turawan nan da sun ji sai su bincike a kai, sai su je sai su kawo GMO na zogale, sai su batar da asalin iri. Allah haka ake. Sai ga ka fito ka ce wai ganyen kaza ganye, suna nan suna rubuta, da sun je sun ga haka ne sai su canja ganye. So saboda haka kitse da zaka ci shine irin kitse mu na ɗabi'a dai haka, ka gane ai, ba irin shanun da ake kiwon nan wanda suke yawo a daji, kaji da suke yawo a daji su ne. Sa'an nan kuma man gyaɗa mu a wurinmu Dole tana da cutarwa. Saboda me? Saboda ai tana going stress. Yanzu tsakani da Allah, aka ɗora maka irin nauyin da ake ɗora man gyaɗa kafin a cire ta, kana ga za ka iya motsi? A dan Allah da Annabi, ka gaya mun wanda za a matse shi aka ya tashi yi amfani. Allah, ka yi amfani da hankalinka. So ko system ɗinka, abinda ake cewa free radicals, oxidative stress, ai da abinda ake magana kenan. To ka zo ka bugawa abu stress sai da ya mutu murus, ka zo kana shan shi, me zai maka banda ya maka illa? To kuma yanzu na da yana da ɗan amfani kaɗan, ka gane, tunda ba da yawa ba. Ai da man gyaɗa sai su Alhaji wani da wani, ko da muke yara mu ma ha'ula'i gidanmu man gyaɗa kai ba a ma zuwa kusa da shi. Allah, manja dai ka bar mu a manja, a ce a ɓata riga, shi ne arha, ka gane? So kaga irin wayannan su seed oil gaba ɗaya an yi ittifaki suna da matsala. In kana son ka sha mai, ka koma man shanu na asali. Ba wai ina kamfen don ni ba Fulatani ba ne. Man irin su man kaɗe, irin su man kwakwa, su man zaitun, su man fiya. Yanzu ka shanya ka aje fiya ya sha rana, za ka ga yana sake mai. Haka ne, ba sai ka matse shi ba. To sauran mayuka da kuke gani, wayannan da na lissafa, wayannan suna da omega 3 ne a cikinsu. To wa'e sauran su man gyaɗa, su sunflower, su waye waye, wayannan ɗin duka, su kuma omega 6 ne a ciki, wanda suna causing inflammation, suna kawo heart problem, abubuwa da yawa. So kaga mu kuma arha muke bi da kuma a ganshi quantity muke so, ba quality ba. Bature shi ya sha yake batar da mu. So wallahi duk mayukan nan da kuke gani duk suna da matsala. So kuma ba wai ka ci abin da ka samu ba ne fa, ka ci abin da jikinka yake so. Shi yasa ko tambayan nan da wannan aka yi, wai meye jiki yake so? Ai abin da jiki yake so ba ka iya zama ka faɗa a lokaci ɗaya ba, ba zai yiwu ba. Shi ne fa yake tafiyar da rayuwanka. Kuɗi ma sai da ka je kai makaranta, ka san ya ake haɗa kaza da kaza, aka ɗauke ka aiki. A jikinka ne kawai za ka zauna ka naɗe ka baka ce wai mai jiki yake so a rana ɗaya. Ka kai ma ai misali kawai a gurguje, kawai abin da muke faɗa shi ne duk wani abu na ɗabi'a, irin noman da daɗin nan, akwai abubuwa da irin su gwaza. Yanzu don ka yi fushi kace ba ka ƙara noma gwaza ba, waye zai ji a jikinsa? Ba a damu ma da gwaza ba, ana lissafin ta ne. To kaga irin wannan Turawa ba su damu da su gwaza ba, su gero, su dawa, su me yake da cassava, irin abubuwan nan da kake ganin su banza banzan nan dai, wallahi a ciki lafiya take. Su ana maganan kuka, amma yanzu kukan ma an canja ta. Ko kwanaki da muka yi meeting a gidan wani Malam Abdulwahab, Imamu Ali Sunna, akwai farfeso da ya tashi yi magana. Abinda ba ku sani ba, su Bill Gates ya riga sun ba da kwangila, ana nan ana ta kashe kuka, ana mata allura. Yanzu za ga itatuwan kukan, ka kalle su daga ba sa ma wani ganye yadda ya kamata kamar da. Farfeso Arslan yana AB, wallahi shi ya tashi ya faɗa. Ina zaune nace to kaga alhamdulillah, abinda muke faɗa ya fara. To abinda mutanen nan suke yi, kai injin ne fa yanzu. Yanzu in ka je ka gaida mara lafiya kana tausaya masa ko, wallahi tallahi ya fi ka lafiya. Saboda masu shan ƙwaya suna yawo sun fi wanda suke asibiti yawa. Kowa ya sani, yanzu ka caje mu a cikin nan, wallahi ba yadda za a ce ba za a samu ƙwaya ba. To kaga ka zama inji, ai an mai da kai ma yanzu tun kana zuwa maka allura, yanzu kana yawo da ita aljihu. Yanzu akwai farfesun da na sani, duk awa 3 sai ya ma kan shi insulin, kaga ya ɗau kub, yana duba lokaci. To gaba ɗayan mu manual ne kome. Sauro an ce zai kashe ka, sauro yana kashe mutane, shine na biyu a duniya. Amma kakanmu cikin kakanninmu cikin fadama suke kwana, ba ma bargo, amma haka suke kwanan su lafiya. Sauro ya yi ƙarya bai, saboda mai? Saboda jikinsu ba artificial ba ne. Ruwa za ka ɗebe shi ka sha yadda ka ga dama, ana takawa, ana meye a ciki, ka sha shi ka kwana lafiya. Yanzu baka isa ba. To abinda muke faɗa yana da zurfi, so kar mu tsananta.
Za mu takaita nan, insha Allah wata rana za mu samu lokaci sai a samu kuma sai a zo sai a ci gaba. Muna godiya sosai kuma muna ma jama'a fatan alheri, kuma muna son mutane wallahi su saurari abin nan da kunnen basira. Kuma in akwai likitoci da waye da duk wanda yake son wani inquiry ko yake son wani abu, ko kuma likita da yake so a kawo mishi kujera a nan, ina zaune a gefe ya drilling ɗina irin ya ce ka ce kaza, saboda in kana ɓatar da mutane to bai kamata a barka ba, wallahi bai kamata. Shi yasa lokacin da na yi maganar genotype na je har Zaria na same su, na ce to, na ce gani nan. Da aka zo muka fara suka ga dai abun fa ya ne, sai aka kira sallah aka ce aje a yi sallah a dawo. Daga nan sauran farfesoshin suka ɓace, sai ɗayan ya zo yana eh to kaga akwai wani, suna da yawa har a garin na akwai wani likita da nace mu haɗu da shi, wallahi yaƙi. To duk wanda kuka ga yawanci suna protecting sana'arsu ne kawai, shine muke yi. So in likita ina muku magana, ka ku yarda da magana na, ku bincika. Duk likita da zai faɗa a bincika magana, shine zaka samu ka hau hanya mashi daidai. So mu koma local abubuwa. Daga ƙarshe abin da nake so daga ciki, mayukan nan da kuke gani, wallahi mu yi ƙoƙari mu avoiding ɗinsu da yawa. Ba dole sai ka ci mai ba, an ce ma dole sai ka ci mai. Ga manja, in ka ɗan dafa doyanka busa, ka dafa dankalin hausanka, ka dafa gwazanka, ka ɗan sa ɗan gishirinka cikin manja. In ma baka sa manjan ba ma, ka ɗan ɗauki gishirinka ka ɗan ɗona gwazanka kana ci, kana shan ruwa, akwai mai binka bashi ne? Ko wani zai ganka ce ka ya ka ci gwaza ba ka ci mai, ya aka yi? So wallahi akwai abubuwa da yawa, duk inda kake ga muke hawa ba nan Allah ya tura mu ba. So rayuwarmu is so simple, yana ƙasa, kuma cikinka, rayuwanka, lafiyanka tana cikin yunwa ne kashi 70. Duk sauran cututtuka suna cikin hutu da ci da ƙoshi. So Allah ya taimake mu. Allah madaukakin sarki ya ƙara mana lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya yafe musu, mu ma kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu guzurin zuwa. Allah ka ƙara mana lafiya, Allah ka ƙara wa malamanmu hangen nesa. Allah muna roƙonka cikin halin nan da muke ciki, Allah ka cece mu. Allah kai ka fi mu sanin abin da ake ciki.